A yau ne ake murnar zagayowar ranar zaman lafiya ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a duk ranar 21 ga watan tara na kowace shekara. A yau 29 ga watan ɗaya shekarar 2201.
Good morning, everyone. I am Ambassador Ibrahim Abubakar Sani, International Human Rights Commission. We are celebrating World Peace Day. United Nations has declared 21st September as World Peace Day. Thank you so much.
Assalamu alaikum. My name is Habiba Ismail Amuma, student from Bayero University. I'm happy to celebrate the World Peace Day. Peace is the mother of progress. Without a peace, there is no progress in the nation.
Good day, my name is Comrade Nasir Awal Musa, a student of Yusuf Maitama Sule University, Kano, Department of Accountancy. I'm very happy to celebrate the World Peace Day. Peace is the backbone of human progress. Thank you very much.
My name is Nazir Ibrahim from Yusuf Maitama Sule University, Kano. So today we are very happy to join the entire world about the World Peace under the Human Rights Commission. So we are very happy and we hope the entire world to be peaceful. Thank you.
Assalamu alaikum. Sunana Rumaisa Lawan Usman daga Department ES nan Federal College of Education, Kano. Masha Allah. To, muna matuƙar murna da wannan rana mai muhimmanci. Fatanmu shine Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Sunana Abdullahi Aminu, Department of Resource. Ina fatan duniya ta zauna lafiya da jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Sunana Ahmad Rabi Ahmad from Department of Geography, Art and Social Science. Ina matuƙar farin ciki da kasancewa duniya ta kasance cikin zaman lafiya.